Amma idan aka ce Yesu ya tashi, me ake nufi? Idan aka ce Yesu baya nan a kabari, mai yake nufi? Wannan ya zama babban labari ne, wannan ya zama babban albishiri ne ba ƙarami ba, domin ba a taɓa yin irinsa ba. Na biyu da za a yi shine tashi kiyama na waɗanda suka gaskanta da shi, suka bi irin wannan gurbi. A rayuwa da tarihi gaba ɗaya, akwai mutum biyu waɗanda Littafi Mai Tsarki ya nuna mana sun bar wannan duniya ba su ɗanɗana mutuwa ba. Al'ajibi ce guda, amma hanya guda. Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa Annabi Iliya an ɗauke shi zuwa sama da rai. Sa'ad da aka ci gaba da ba da labari, an zo an kira wani mai suna Anuhu, aka ce shi ma bai ɗanɗana mutuwa ba. Anuhu ya bar wannan duniya bisa ga ayana rahoto na Littafi Mai Tsarki, shi ma bai ɗanɗana mutuwa ba. Al'ajibi ne a hanya guda. Amma na Yesu ya ninke nasu duka. Dalilin shine ya zo cikin mutuntaka, ya yi rayuwa, ya yi ayyuka. Bayan wannan Yesu ya mutu, an binne shi kamar yadda ake binne dukan sauran al'umma. Bayan kwana 3 sai ya tashi. Bayan da ya tashi daga kabari, sannan sai ya tafi samaniya da rai. Wannan al'ajibi ne a fuskoki da yawa, ba a fuska guda ɗaya ba, ba a hanya guda ɗaya ba, a'a. Yana da kuma dalilin da ya sa ya yi wannan. Idan kuka tuna, in kuma muna tafiya tare, na kawo mana saƙo daga wurin Ubangiji, wanda da daɗewa ina faɗin wannan. Ko jiya a zumunta maza mun yi wani koyo kamar haka, cewa ba Littafi Mai Tsarki ya ce Allah ya halicci mutum cikin kamanninsa da farko. Now, bari mu dawo ga Allah kansa. Akwai ciwo a cikin Allah? Akwai rashin lafiya ga Allah? Babu. Akwai mutuwa ga Allah? Babu. Akwai ƙarshe ga Allah? Babu. Now, Allah ya halicci mutum cikin kamanninsa asalin yadda ya kamata. Idan haka ne, a sai asalin yadda Allah ya halicci mutum cikin kamanninsa babu mutuwa kenan. Now, ga Allah babu rashin lafiya, babu ciwo, babu mutuwa, babu talauci, babu wani wahala. Yadda Allah ya halicci mutum cikin kamanninsa da farko, hakan nan babu ciwo, babu rashin lafiya, babu wani wahala, babu wani mutuwa. Amma kwasam mutum ya yi laifi, nan shine inda mutuwa ya shigo duniya. Mutum ya saba wa dokar Allah, nan shine mutuwa ya shigo duniya. To amma ko sa'ad da mutuwa ta shigo, Allah ya sake shirya hanya mafita na mutum, ya ce ta wurin Isa Almasihu. Now, idan ka koma Littafi Mai Tsarki, daga littafin Farawa har zuwa Ruya ta Yohana, kowace littafi tana ambaton Isa Almasihu. Annabawa sun nuno shi nan, sa'annan bishara ta ba da labarin rayuwarsa, sa'annan ɗauka daga Ayyukan Manzane kuma har zuwa Ruya ta Yohana an ci gaba da bayyana ayyukansa da manya-manyan al'ajibai waɗanda ya aikata su. So inda fifikon Yesu yake shine ya mutu ya tashi. Ina ne azancin wannan? Ina ne dalilin wannan? Domin ya nuna mana cewa ashe mutuwan nan da ta faɗo kan mutum ta wurin zunubi ba shine ƙarshen rayuwa na mutum ba. Ya ce dukkan waɗanda suka gaskanta gare shi in sun mutu za su tashi. Praise the Lord. Dukkan wanda ya gaskanta, dukkan wanda ya karɓi Yesu Kristi a matsayin Ubangiji da mai cetonsa, ya ce idan ka mutu za ka sake tashiwa. Wannan ya sa muna da bege, gobe tashi kiyama za mu tashi. Bayan mun tashi babu wata mutuwa, mutuwa na biyu kuwa, a'a. Wancan sai dai 'yan wuta. 'Yan wuta kuma in ka riga ka wuce, ka wuce. Bari in faɗi wannan cikin hanzari, in kuma gyara wannan kuskure da wasu na da shi. Kuma ana iya samun burbushin wasu a Kiristanci suna riƙe da irin wannan gurguwar kwaisuwan wanda babu ita.
Ba ta yiwuwa kuma shine ba zarafi da Allah ya bamu na samun ceto yanzu ne. Bayan mutuwa babu wani abu kuma, babu wani abu. Abu biyu zai kasance, illa ko ka tafi ga rai na har abada, a'a, ko ka tafi jahannama, halaka na har abada. Ga abin da nake so in gyara. Akwai waɗanda sun samu wata koyaswa cewa bayan da aka mutum ya mutu, idan ruhaniyarsa ko ruhunsa ya bar wannan duniya, wai, ku ji na ce wai, akwai wani falo, wani wuri inda ake ajiye mutane cewa a can suna jiran shari'a, cewan ba mu a nan duniya za mu iya mu yi musu addu'a har Allah ya ji tausayinsu, sai ya transfer nasu daga in daman za a kai su hallaka ne, sai a mai da sunansu zuwa rai na har abada. Babu wannan koyarwa Littafi Mai Tsarki. Duk wanda ya gaya ma wannan, ka ce makaryaci ne shi. Na biyu, idan mutum ya riga ya mutu, ya mutu. Ba wani addu'a, ba wani addu'a da za ka yi wai don mutum ya mutu sai kana roƙon rahamar Allah ga rayuwar wannan mutum. Lai lai. In na wuta ne, yana wuta ne, wuta tana babbaka shi kawai balbala can. In kuma na rai ne, daga nan duniya yana saki numfashinsa ya shiga aljanna, yana tare da Allah. You can't change somebody's destiny while he is already dead. Na ga yana da muhimmanci in mana wannan gyaran domin ka gane cewa zarafi na samun cetonka yanzu ne. So Markus ya nuna mana cewa Yesu ya tashi yana da rai. Na ce menene azancin, menene albishirin nan, wani sako muke ɗauke da shi a wannan? Abu na farko shine ya nuna mana cewa lalle lalle Yesu ɗan Allah ne. Hallelujah. Idan ba ya mutu ya tashi ba, babu al'ajibin. Wannan kwatankwaci ne cewa bayan babu mu yanzu, akwai rai na har abada gobe tashi kiyama. Roma Sura 1 aya ta 4 ta bayyana cewa cikin ruhunan nasa tsarkakiya ya yi nasara da mutuwa. Wannan ɗan Allah ya yi nasara da mutuwa, ya mutu, ya tashi, yana da rai. So ina da azancin wannan domin ya tabbatar mana cewa lalle lalle Yesu Kristi ɗan Allah ne. A Yohana Sura 10 aya ta 30 ya ce, da ni da Ubana ɗaya muke, ma'ana da shi da Allah ɗaya suke. So cikin wannan gaba gaɗi, bayan da ya mutu ya tashi, ya tabbatar mana fifikonsa bisa dukkan halitta. A Sura 14 aya ta 6 na Yohana sai ya ce, ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai. Babu mai zuwa wurin Uba sai ta wurin wane ne? Sai ta wurin Yesu. Ga gayyata mai kyau zuwa gare ka, ko kana nan cikin wannan gida, ko kana nan a yanan gizo, kar ka ɓata lokaci, kar ki ɓata lokaci, kar ka tsaya a toshe ma kunne da ababen da ba shi ba. Zan baka shawara in kuma kira ka, kana iya ɗaukan shawara ka karbi Yesu Kristi ya zama Ubangiji da mai cetonka. Tashiwan Yesu Kristi, menene azancinta? Ina ne albishirinta? Ya tashi ne domin ya tabbatar da cewa abin nan da aka faɗa game da shi ya zo ga cika. Ma'ana, ya tashi domin cika annabci na Littafi Mai Tsarki. Daga Farawa, Fitowa, Leviticus, Lissafi, Maimaitawa Shari'a, Joshua, Alkalawa, Ruth, Samaila ta 1 da ta 2, Sarakuna ta 1 da ta 2, Labarbaru ta 1, har zuwa Malakai, kowane littafi da ayoyi da suke ciki waɗanda suke bayyana zuwan Isa Almasihu. Annabawa sun yi annabcin zuwansa sama da shekaru 2000 kafin lokacinsa ya zo. So, a mutuwarsa da ababai da zai ɗanɗana, annabawa sun yi annabcinsu kamar yadda muka rera. Ishaya 53 ya bayyana dalla-dalla. In kana karanta Ishaya 53, kana kuma zuwa nan Sabuwar Alkawali kana karantawa, za ka kaman jiya aka rubuta ta, domin annabcin da aka yi game da Isa Almasihu ya zo ga cika. Wane ne wanda aka yi annabci game da zuwansa? Isa Almasihu a cikin dukkan littattafai. Ya kuma bayyana wannan domin ya cika sa waɗannan littattafai. Ma'ana, ya nuna ashe babu ƙarya ga abin da aka faɗi, komai ya kasance gaskiya ne. Na uku, idan ana cewa muna ɗauke da albishiri na tashiwar Isa Almasihu, muna ɗauke da babban labari, hallelujah.
Babban labari mai jijjiga duniya, babban labari mai jijjiga al'umma, daular sarakuna, shine tashiwar Isa Almasihu. So zance na uku yana bayyana nasara bisa mutuwa da zunubi, ko nasara bisa zunubi da mutuwa. Wannan shine abin da yake bayyanawa. Za mu karanta Korintiya ta farko Sura 15 aya 54 da 57. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu karanto wannan wurin. Ga abin da maganar Ubangiji Allah ta ce: Sa'ad da kuma mara ruba ya maye mai ruban nan, mara mutuwa kuma ya maye mai mutuwan nan, a sa'an nan ne fa maganan nan da take a rubuce za a cika ta cewa, an shafe mutuwa da aka ci nasararta. Ke mutuwa, ina nasararki? Ke mutuwa, ina farinki? Ai zunubi shine ƙarin mutuwa, shari'a kuwa ita ce sanadin ƙarfin zunubi. Godiya ta tabbata ga wanda yake ba mu nasara ta wurin Ubangijinmu Yesu Almasihu. Hallelujah. Menene ake nufi da wannan babban albishiri, da wannan babban labari na tashiwan Isa Almasihu? Ya bayyana mana cewa ya sa mun yi nasara da zunubi, sannan kuma mun yi nasara da mutuwa. Mutuwa ba ta da iko bisa kowanne mu kuma. Ji, dukkan Krista wanda ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa daram, baya tsoron mutuwa. Na ce baya tsoron mutuwa, domin ya san ina ne za shi. Mutuwa na yanzu ba damuwa ba ne. Wai kwanaki na yi tambaya cewa ba, in fa ranar Laraba muna koyiswa, na yi tambaya cewa wai kam sama da wannan duniya wane ne ya fi daɗi? Yan aji sun ce mini ai sama ya fi duniya daɗi. Na ce to me yasa ba mu addu'a kullum, Ubangiji Allah ka ɗauke mu mu tafi kawai, mu huta da wahala? Kai kana son wahala ne? To me yasa ba za ka yi addu'a mu tafi kawai ba? Sa'ad da muna cikin masu ba da gaskiya ga Isa Almasihu, mun gaskanta cewa mun riga mun yi nasara kenan. Tsoron mutum mutuwa, ayaya, mutum tsoro mutuwa. Ubangiji Allah ka ba mu gaba gadi. Idan aka ji wani sound a church nan, boom, kaga wasu suna fita ta taga, don ba san mai zai faru ba, ba wanda yana so ya mutu. Well, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani da ban gaskiya mai ƙarfi. Wani tsoro kake ɗauke da shi? Tashiwar Yesu Kristi shine ya ba mu nasara. Wani mawaki ya ce, mun yi nasara, oh mun yi nasara, godiya ga Allah wanda ya ba mu nasara. Mun yi nasara, oh mun yi nasara, godiya ga Allah wanda ya ba mu nasara. Albishirin nan na tashiwar Isa Almasihu shine begenmu Krista. Gasken shine inda Yesu bai tashi ba, da babu Kristanci, da ma babu mabiyan nan na Isa Almasihu, da babu su. A ranar Lahadi na tunashe mu sa'ad da aka gice Yesu, sa'ad da aka binne Yesu, ina mabiyansa suke? An ce dukansu sun tafi sun buya don ba su san me zai faru ba. Idan bai tashi ba, ina ne makomansu? Me zai faru da su? Menene wannan yake nufi? Shine begenmu mu da muka zamo Krista, cewa inda babu tashiwa na Yesu nan, da wahalanmu da za ta fi na kowa da kowa. Ga abin da maganar Ubangiji Allah ta faɗi a Korinta ta farko ɗin nan Sura 15 aya ta 20 zuwa 22, ya ce ba, amma ga hakika an tada Almasihu daga matattu, shine ma nunan fari na waɗanda suka yi barci. Tun da yake mutuwa ta wurin mutum ta ƙaru, ta faru, haka kuma tashin matattu ta wurin mutum yake. Kamar yadda yake duk ake kuma mutuwa saboda Adamu, haka kuma duk za a raya da kowa da kowa saboda Almasihu. Praise the Lord. So ta wurin Adamu mutuwa ta shigo duniya, hakan nan kuma ta wurin Yesu rai ya dawo ga mutum. Wannan shine ba mu bege, wannan shine ba mu bege, wannan shine ba mu gaba gadi, cewa babu asara, babu asara. Kristanci addini ne, idan zan iya kira shi addini, domin Kristanci ya wuce gaban addini. Ba za mu fahimci wannan a maganan ba, amma akwai wani koyarwa da na yi shi wasu shekaru da suka wuce, halayen mai addini ko rayuwar mai addini ko mutum mai addini. Wani lokaci mutum mai addini Yana riƙe da ibadan, amma ya musunci iko na abin da yake ciki. Yana iya aikata dukan abin da ibada da addini take buƙata daga gare shi. In fact, ba zan ce a ibada ba, a'a, amma abin da addini ke buƙata daga gare shi yana iya kiyayewa, ma'ana yana iya kiyaye dokoki da farillai. A ranar Lahadi ya nuna mana cewa bin doka ba za ta ba da rai ba, ko bin shari'a ba za ta ba da rai ba. Mai addini yana iya ƙoƙari domin ya kiyaye irin waɗannan ababe. Yana ganin ta wurin wayannan ayyuka zai samu ceto. Tabbacinmu shine, begenmu shine tashiwar Isa Almasihu. Zance na biyar, ina da biyu da zan wuce nan gaba sai mu tashi. Zance na gaba shine mutuwa da tashiwa na Isa Almasihu. Albishirinmu nan kuwa shine tabbatar mana da ceto da muke ɗauke da shi. Bari in takaita shi hakan nan. A jiya da muna koyaswa a zumuntan maza, sai aka mana tambaya game da ceto, cewa mutum na iya tabbatar da cetonsa. Sai aka mai da tambayan zuwa wani gefe, cewa ba, idan mutum yana da rauni a kafa, yana da wata gembu a kafarsa, ya san cewa akwai wata rauni a nan. Amma in ya warke kan ba zai san cewa abin ya warke ba? Wai mutum yana zama da zunubi sannan ya san cewa shi ba mai zunubi ba? Idan zunubi ya rabu da kai, ka san zunubi ya rabu da kai. Idan kuma zunubi ya rabu da kai, kana mai imani ne, tabbacin cetonka ya tabbata. So muna da tabbacin ceto. Romawa Sura 4 aya ta 25, zan karanto ta nan cikin hanzari. Ga abin da maganar Ubangiji Allah ta ce, ya ce, wanda aka bayar aka kashe saboda laifofinmu, aka kuma tashe shi domin mu samu kuɓuta ga Allah. Sa'ad da muka gaskanta da shi, mun samu kuɓuta. Sa'ad da muka gaskanta da shi, mun samu ceto kenan. Menene ceto? Samun ceto shine shaida gaskatawa cewa Allah ya aiko tilon ɗansa, ya zo, ya mutu, an binne shi, ya tashi, yana da rai a matsayin Ubangiji da mai ceto. Ya ce, in ka furta wannan, idan ka amince da wannan, ceto ya tabbata a gare ka. Ko za ka shawata ka karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai cetonka? Sa'ad da labari mai daɗin nan tana zuwa da ɗumi-ɗuminta, albishiri na tashiwan Yesu shine domin ya tabbatar mana cewa cetonmu yana nan daram. Praise the Lord. Wani mawaki ya yi waƙa ya ce, Ubangiji, yaushe za ka dawo? Muna marmarin dawowanka. Muna marmarin dawowanka. Muna so ka dawo da sauri. Ko ranar Lahadi da ya wuce wannan ma fa mun rera. Zo da sauri Almasihu, masu bi na jiranka. Amma nawa ne tsakanin muna ce zo da sauri, muna jira da gaske zo da sauri? Watakila sometimes muna rera shi unconsciously fa. Idan da ka san kana ce Yesu ka zo da sauri, amma kai you are not ready, maybe ba za ka rera wannan wurin ba. Za ka ce, "Eh, a nan kam kuɗan dakata." Tabbaci na cetonmu. Ina ne albishirin nan na tashiwar Isa Almasihu? Menene azancinta? Shine sa'ad da muka gaskanta da wayannan ababai da aka jera su, sai ya ba mu umarni, ya ce mu tafi mu almajirantar da dukan duniya, mu tafi mu faɗi wa duniya, mu tafi mu gaya wa al'umma na duniya cewa Yesu ya mutu, ya tashi, yana da rai. Ɗazu cikin wata aya na waƙa da muka rera ya ce, wasu annabawa sun mutu ba su tashi ba, wasu alloli sun mutu ba su tashi ba. Hallelujah, Yesu mu yana da rai, zan yabe shi don yana da rai. Akwai alloli da sun mutu ba su tashi ba. Sun ce da kansu alloli ne, sun mutu ba su tashi ba. Akwai waɗanda suka ce da kansu annabawa ne, suka tara wa kansu mabiya. A'a, bari mu dawo cikin hankalinmu. Da mai rai da matacce, wanne za ka bi? Haba, sai an gaya ma. So ina ne sakonmu? Ina ne albishirin nan namu da muke ɗauke da shi zuwa ga duniya? Shi ne mu faɗa musu, mu gaya wa duniya akwai rai, akwai ceto, akwai tashi kiyama a nan cikin Isa Almasihu, a nan cikin ɗan Allah, a nan shafaffe na Allah, wanda ya ɗauke raɗaɗi na zunubi na duniya gaba ɗaya bisa Yohana Sura 1 aya ta 29. Shi ne kaɗai tilo guda ɗaya, babu wani. Ina ne saƙon nan namu?
Mu tafi mu shelata maganar Allah, mu tafi mu nemo mutane, mu tafi mu gaya wa mutane, mu shelata wa mutane wannan albishiri ne, sabon labari ne ga wanda bai yi imani ba, ga wanda bai gaskanta ba. Ya ce mu tafi mu ba da labari. Wannan shine azancin mutuwansa da tashinsa. A ƙarshe, yana ne azanci na mutuwa da tashiwa na Isa Almasihu? Shine ya bayyana sabuwar rayuwa, wata sabuwar shafi na rayuwa ga waɗanda suka zamo mabiya na Isa Almasihu. Rayuwa wanda za a yi ta babu alaman zunubi, babu alaman wani abin kushewa. Wannan rayuwan kuma shine haskenmu, wannan rayuwan shine fitilarmu, wannan rayuwan shine bishararmu zuwa ga al'umma da dama. Roma Sura 6 aya ta 4, maganar Allah ta ce, saboda haka an binne mu da shi kenan ta wurin baptisma cikin mutuwarsa, domin kamar yadda aka tada Almasihu daga matattu ta wurin ɗaukakar Uba, haka mu ma mu yi zaman sabuwar rayuwa. Korinta ta biyu Sura 5 aya 17 yake, dukkan iyakar waɗanda suna cikin Isa Almasihu sababbin halitta ne. Duka wanda ya karɓi Isa Almasihu sabon halitta ne. Tsofaffin al'amuran sun shuɗe, abin da ya zamo na da ya wuce, komai ya zamo sabo. So ina ne azanci da mutuwa da tashiwa na Isa Almasihu? Ina ne albishirin nan na tashiwar Isa Almasihu? Shine domin ya baka sabuwar rayuwa, ya wanke ka ka zama fes fes, kana tafiya kana walkiya, kana tafiya kana haskakawa a al'amura duka da suke zagaye da kai. Walau ko ta lafazin baƙi ne kana haskakawa, ko ta hali ne kana ɗauke da haske, ko ta ayyuka ne kana ɗauke da haske. Babu alaman algus, babu wani alaman wani abin zargi, bakin abu a rayuwarka. Gama idan ka aikata haka, to kana kushe Yesu sau na biyu kenan, wanda kuma bai kamata ya zamo hakan nan ba. Ya mutu ya tashi domin ya baka sabuwar rayuwa, ya baki sabuwar rayuwa, ya cire ka daga inda kake zuwa wani sabuwar rayuwa. An ba da labarin wani wanda yana ƙauyensu. A ƙauyen nan nashi an san da ci cikakken ɗan iska ne. Sai wani lokaci ya yi tafiya. Da ya yi tafiya, doguwar tafiya, tafiyan yawon dandinsa, can sai ya je ya haɗu da wasu masu aikin bishara. Suka masa bishara, aka ba shi labarin nan mai daɗi na abin da Yesu ya yi a rayuwarsa. Ya ce, na yi na'am, na gaskanta. Sai ya dawo cikin sabuwar rayuwa. Yadda da yake rayuwa, rabin mutum mai kirki, rabin mahaukaci, ya zama mai kyau. Ya mutu ya tashi domin ya baka sabuwar rayuwa, ya sauya ka, ka dawo rakiyan duniya. Kuma gaskiyan shine ba, in za ka bibiyewa abin da zamani yake bayarwa, ba za ka yi bin zamani ba. Did you hear me? Ba za ka yi bin zamani ba. Na yi mamaki, tsohuwata ba ta da rai yanzu. Akwai wani lokacin da mun tafi wani kasuwan ƙauye na kusa da mu, sai muka ga wani haski, sai ta gaya mu, mama na ta gaya mun, ta ce, ah, da fa can irin su babanku wannan haskin suke yi. Sai yanzu kuma na zamanin yanzu suna yi, suna ganin kamar sabon style, sun samu style ne. Ashe abin da an yi shi tun zamanin tsohona, wasu yanzu suna yin shi wai style ne. Ba abin da za ka yi shi yanzu, in za ka bi zamani, za ka gaji. Yesu ya ce ya mutu ya tashi domin ya sauya rayuwanka, ya baka sabuwar rayuwa. Akwai ababen da suke kalubalantanka, akwai ababai da kake tafiya ciki da kana ganin ba daidai ba. Wannan shine damanka, wannan shine zarafinka. Rayuwarmu, begenmu, ƙarfinmu a cikin Yesu ne. Ina ne dalilin tsoronka? Ina dalilin shakkanka? Albishirinmu zuwa gare ka, zuwa gare ki, zuwa gare ku, zuwa ga kowa da kowa shine akwai rai a cikin Yesu. Akwai rai a cikin sunan Yesu. Akwai rai a cikin sunan Yesu. Akwai rai na har abada a cikin sunan Yesu. Idan ka gaskanta da shi, idan ka karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai cetonka, baka da dalilin tsoro, baka da dalilin shakka, babu wani ikon mutuwa ko wani wayon mutum Da zai iya cire ka daga hannunsa, walau ko ya dawo da rai ya tafi da kai, ko ka tafi ka hadu da mahaliccinka a sama. Kana da rai na har abada, kana da rai na har abada idan ka gaskanta. Wannan shine albishirinmu, wannan shine saƙonmu, wannan shine labari mai daɗi cewa Yesu ya mutu, an binne shi, ya tashi, yana da rai. Ubangiji, karɓi yabo, karɓi ɗaukaka, karɓi yabo, karɓi ɗaukaka, karɓi yabo, karɓi ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a.